الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin karatunmu na littafin Allah mai girma Alƙur'ani, kuma a cikin tafsirinmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2025 haihuwar Annabi Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma wannan yau shine karatunmu na 22 insha Allah. Da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannih. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka thumma la tajid laka bihi alaina wakila. Wato saboda Allah ya tabbatar da ƙara tabbatar ma duniya da cewa wannan littafi fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa daga gare shi ne, shi ya kawo shi. In ba dan ya kawo shi ba, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya cewa komai. To haka kuma da Allah zai ɗauke shi, ba wanda ya isa ya maido da shi, shi Annabi ba zai iya ƙaƙaro wani ya yi madadin shi ba. Wala in shi ina la nadhhabanna billadhi awhayna ilayka ya Rasulullah, da mun so la nadhhabanna billadhi awhayna ilayka, da sai mu tafiyar da abin da muka yi wahayin da shi gare ka, alqur'ani kawai mu ɗauke shi. In mun ga dama muna iya ɗauke alqur'ani, a nemai a rasa, ka nemi karantawa babu, inda aka rubuta a duba a ga babu. In mun zo sai mu haka dan ku a tabbatar cewa daga Allah ne, kuma Allah in ya ga dama zai ɗauke. Thumma la tajid laka bihi alaina wakila. Sannan kuma inda za mu ɗauke alqur'anin, la tajid laka bihi alaina wakila, ba za ka samu wani mai tsayawa gare ka a wajenmu a dawo ya dawo maka da shi ba. Ba mai iya, ba wanda ya sai ya tsaya maka a cewa sai an dawo maka da shi. A Allah ne ya ga dama ya saukar da shi, inda ya ga dama kuma sai ya ɗauke. To amma me yasa Allah da ya saukar ɗin bai ɗauke ba? Illa rahmatan.
إلا رحمة من ربك.
Na'am.
إن فضله كان عليك كبيرا.
Allahu akbar. To abin da yasa Allah dama rahamar shi ta sa ya saukan maka da Alqur'ani ya Rasulullahi. Da ya ga dama sai ya ɗauke. To amma me yasa bai ɗauke ɗin ba? Illa rahmatan min rabbi, sai dan rahama daga Ubangijinka. Rahama ta sa ya saukar, kuma rahama ce za ta sa ba zai ɗauke ba har duniya ta kare. Rahamar dai na nan tare da bayan shi, dalilin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Illa rahmatan min rabbi, sai dan rahama daga Ubangijinka za ta sa yadda ya saukan ma da Alqur'ani da rahamar shi, kuma ya ban maka shi, rahama ce ta dawama cikin al'ummarka. Inna fadlahu kana alayka kabira, domin falalar Ubangiji da rahamar shi kana alayka kabira, ta kasance mai girma ce a wajenka ya Rasulullahi. Falalar Allah da rahamar shi mai girma ce a wajenka. Wani guri ya ce wa kana fadlullahi alayka azima, falalar Allah a wajenka ya Rasulullahi mai girma ce. Nan kuma ya ce kabira, mai girma ce ne. Saboda haka Rahama da falala da darajojin da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, girman ya kai girma, ya wuce tunanin duk mai tunani. Allah da kanshi yake jinjinawa, inna fadlahu kana alayka kabira. Kai, falala Allah gare ka ya Rasulullahi mai girma ce. Allah ya lulluɓe ka da rahama. Dama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bai aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai baki ɗaya. Allah ya sauka madaka da Alqur'ani da rahama. Da ya so zai ɗauke, kuma ba zai ɗauke ba. Me zai hana ya ɗauke? Da saboda rahama daga Ubangijinka, domin falalar shi da rahamar shi a gare ka mai girma ce, ba zai tauye ta ba ko misƙala zarra, sai dai ya ta ƙarawa. Na'am, kullu in ijtama.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
Na'am.
لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allahu akbar. To kuma wannan martani ne Allah yake maidawa ga kafirai masu cewa law nasha'u laqulna misla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wannan abin da Muhammadu ke faɗi maganganun kawai, ai mu ma da mun ga dama, mu ma laqulna misla hadha, in muka ga dama mu ma ba sai mu faɗi irin wannan, sai mu shirya mu ma mu zo mu riƙa faɗi muku, mu ce Allah ya ce. Ba dai shi ke shirya abin shi ba. In hadha illa asatirul awwal, wannan ba wani abu yake gaya muku ba, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Sai Allah ya ce to haka suke cewa, kul ka gaya musu ya Rasulullahi, ka ce wannan alqur'anin da suke mai gani gani gagarau ne, ka gaya musu la in jitama'atil insu wal jinnu, da duk mutanen duniya da na farko da na ƙarshe za su taru, wal jinni da aljanu na farko da na ƙarshe duk su taru, mazansu da mata kowane irinsu duk su taru, ala an yatu bi misli hadha alqur'ani, akan cewan su suna son su zo da wani littafi kamar wannan alqur'anin. La yatuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da kamar alqur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su yana taimaka ma sashe, wannan ya faɗi, wannan ya rubuta, wannan ya ce kaza ne, a riƙa taimaka wa juna, a ce za a rubuta wani littafi kamar alqur'ani, ba za a iya ba. Duk halitta Allah in ta taru ba za ta iya ba, saboda ubangijinta ya saukar da littafin. Saboda haka alqur'ani ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai. Allah ya ba shi kariyar da bai ba wani littafi ba. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, banna ba ta shigo mashi daga ta baya ko ta gaba ko ta ina ma. Ka san dai yadda duniyan nan ta zama yanzu, wasu ke jin haushin ma alƙur'anin, wasu ke jin haushin ma musuluncin baki ɗaya. Da alƙur'anin nan Allah bai mai kariyar da ya mai ba, da yanzu ba a san ma menene Allah ya saukar ɗin, meye wanda bai saukar ba. Ko dai a ta ƙarawa abin da ake so, kamar yadda ake ma Bible da wasu littattafan, ko a ta ciccire abubuwan da ba a so, duk za a iya, ko kuma a caccanza. Duk inda Allah bai tsara abin shi ba, duk za a iya yin haka. Amma Allah ya kare. Masu attaura sun caccanza, sun harrafa, sun soke inda ba su so, sun canza, sun ƙara, sun rage. Masu injila ma Bible sun yi haka. Amma alƙur'ani bai yiwu, bai yiwu, kayi kaɗan. Ko kai ka haihi Yahu, ko kai ne shugaban Yahudun duniya, kana so ka ɓata alƙur'ani, bai ɓato. Ɗigo ɗaya in ka ƙara, sai mu ce cire wannan, ba shi a nan gurin. In ka rage, sai mu ce nan a maido kaza, akwai shi a nan gurin. Masanan shi na nan tuli tili a ko'ina. Saboda haka alƙur'ani gagarau ne. Allah ya ƙara mana imani. Qul in jitama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-qur'ani la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Saboda haka mai tunanin zai iya yi ma alqur'ani wani abu, to ya ba kanshi haƙuri, ya hutar da kanshi, bai iyawa. Bai iyawa. Abinda kawai makiya Allah, makiya alqur'ani suke iyawa na duniya, Yahudawa da mataimakansu, abin da kawai suke iyawa, kai musulmin a baka wani caji, a baka wata tarbiya ta banza, a kawar da tunaninka daga alqur'ani, shine kawai ake. Amma alqur'ani dai shi bai taɓo, sai dai kai ai wasa da hankalinka, a karkatar da kai wani waje ka rabu da alqur'anin, amma ba dai shi alqur'anin a canza ba, ko ba haka ba?
Ai akwai wanda ake ɗauke tunaninsu a ba su mummunar tarbiyya, su zo suna challenging ɗin abubuwan da ke cikin Alkur'ani, ko suna ƙalubalantar dan me a musulunci za a ce kaza, dan me, oh, ya za a ce an daidaita mace da an fifita namiji akan mace wajen gado, ya za a ce ai kaza. Duk irin wannan ƙalubalantar suna nan, suna nan. To sai dai can ka je kahirai ne suka ruɗa ka, suka baka mummunar tarbiyya, ka zo kana neman ka ba alƙur'anin ka ridda. Amma dai shi alƙur'ani na nan bai taɓo, duk yadda yake ba maƙiyin Allah haushi, bai iya zuwa ya canza shi, bai iya zuwa ya ƙara abin da yake so, bai iya zuwa ya shahe abin da bai so. Ƙarya ne, yana nan daren daƙam dam. Allah ya ƙara mana imani. To mu je malam.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. Hakika mun yi bayani dalla dalla ga mutane a cikin wannan alƙur'anin min kulli matsalin, kowane irin misali, ba wanda ba mu buga ba dan a gane a fahimta. Mun yi bayani dalla dalla, mun buga kowane irin misali cikin alƙur'ani dan a fahimci abin da ya kamata a fahimta. Saboda ba da misali yana daga cikin wata gaba guda daga cikin gaɓoɓi shida na alƙur'ani, wanda su ne alƙur'ani yake magana kansu. Ka gani? To Allah ya ba bayanin da Allah bai, amma Allah subhanahu wataala ce fa aba aktharun nasi illa kufur. Amma mafi yawan mutane sun kiyarda su yi imani duk misalan da Allah ke buga illa kufura, sai dai su ta ƙara yawan kafirci kawai. Duk misalin da Allah ke badawa, duk jawo hankalin da yake yi, wasu mafi yawa sun kiyarda su sai dai su je su ƙara kafirci. To wanda ya ƙara kafirci ya je ya ga sakamakon shi. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Na'am. Aw takuna laka?
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Aw tusqita as-samaa.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Aw yakuna
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Allahu akbar. To kafirai sun kai matuƙa wajen ta'annati da tambayoyi na ƴan ƙure da kuma na izgili. Allah ya kiyaye mu. Allah subhanahu wataala ce kafiran Makka lokacin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ke jawo hankalinsu zuwa ga imani, wa qalu sai suka ce lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, ko kuma lan hatta tabjura, duk ana karantawa. Kai Muhammadu, ba ho za mu imani da kai ba, in kana so mu imani da kai, hatta tufajjira na yambu'a min al-ardi, sai ka bubbugan mana da wani idon ruwa mai bubbuga daga ƙasa. Kaga dai ƙasan mu ba mu da ƙoramu, ba mu da koguna, daga duwatsu sai sahara. To ka zo ka keta mana wata ƙorama, mu riga ganin wani idon ruwa na bulbula wanda koyaushe ba yankewa, mu ta amfani da shi a garinmu. To in kai haka za mu yadda kai annabin Allah ne ya aiko ka. Suka ce kai ko kuma in baka yi wannan ba, aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, ko kuma wannan in ba ma mu za ka yi ma ba, kai kanka, aw takuna laka jannatun, wata gona ta kasance gare ka, wani lambu, ka kasance kana da wani lambu min nakhilin wa inabin, na dabino da inabi da kayan marmari a ciki. Wa tufajjira al-anhara khilalaha, sai kuma ka bubbugar da idanuwan ruwa na ƙoramu a tsakiyar wannan gonar taka, tafjira bubbugarwa da yawa. Mu ga kai kanka kana da wani ƙaton lambu a wannan ƙasar tamu mai duwatsu da sahara.
Ba ƙoramu, mu ga kai ka fitar da wani lambu, wata gona babba, ga kayan marmari a ciki, da bine da inabi da sauransu, kuma gashi a ciki a tsatsaga ƙoramu suna gudana a ciki. Wannan naka ne kawai, don mu gane cewa Allah ya aiko ka. In kai haka za sai mu yi imani. Aw tusqidan sama'a kama za amta alaina kisaban ko kai, ko kuma ai kana da kana ce mana ma Ubangijinka ya ce inna sha na khasib bihim al-arda aw nusqit alaihim kayfa min as-sama ko in mun so sai mu nutsar da su a ƙasa, ko kuma inna sha na khasib aw nusqit alaihim kayfa min as-sama, ko kuma mu yanko musu wani yanki daga sama ya faɗo ya zama musu azaba. Ai ka karanta mana wannan. To in kai da gaske ne annabin Allah ne, aw tusqida alaina kisafan minas sama'i, ko kuma ka faɗo mana da wani yanki daga sama, mu ga sama na faɗowa yanki yanki yanki, nan ya faɗo, nan ya faɗo, nan ya faɗo, in ta gama faɗowa kuma ta tattaru ta koma. Ka yi haka mu gani. Dama ka ce ai Allah ka ya ce in ya so zai yi haka, to ka yin mu gani. Aw tusqida alaina kisafan minas sama'i aw tarqa fis sama'i ko eh aw tarqa fis sama, ko kuma a'a in kana so mai imani da kai ya Muhammad, ka hau sama yanzu, ka tashi nan yanzu muna ganin ka ga Muhammad sai ya tahi, ya tahi yau, ya tahi, ya tahi, kai sama har ka bace, mun san ka tahi kana da Ubangiji guda ɗaya kenan, muhimmi yadda mu ma. Kai suka ce kai walan numina liruqika, kai ko da ma ka hau saman mun ga gashi ka tahi, ba za mu yi imani da wannan ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka sako mana da wani littafi kuma da za mu karanta. In ka je saman ka tashi saman sai ka zo eh wata ce billahi baraka kabila eh shine muka tsallake ko da ya ce abin da sama kama tsawata Allah ke safar, ko ka sako ka yanka ka fado mana da yanki yanki daga sama kamar yadda kake faɗi, auta ce billahi wal mala'ikati kabila, ko kuma ka zo mana da Allah da ya aiko ka da mala'ikun ƙabila su zo mu gansu gaba da gaba, ga Allah ga mala'iku su ce wannan Muhammadu ne ni na aiko shi, mala'iku su ce gaskiya ne. Kaji wata kangara daban da izgili ko? Wata ce ka zo da Allah da mala'ikun su shaida cewa lalle Allah ya ce shi ya aiko ka, mala'iku su ce gaskiya ne, shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aw yakuna laka baytun min zukhrufin ko kuma a'a ya kasance kana da wani gida a nan Makka, ya zama ka samu kana da wani gida min zukhrufin na zinare, muga kai Muhammadu saboda tabbata Allah ne ya aiko ka, ga ka da wani gida na zinare wanda ba irin shi a Makka, gida ne zalla na zinare. Shikenan sai mu gana, a to kai ka fi kowa, lallai Allah ne ya aiko ka. Gani? Auta kuma ka wata mai zukurfin autar kafin sama, to sannan sai ya zo ce kai, suka ce ko kuma ka hau sama mu gani, ka zo ga kanan ga Muhammadu nan, ga Muhammadu ya tahi, ya tahi, ya tahi, yau shi kenan sai ka ɓace, sannan sai ka dawo. Kai in ka tahin ma saman ka hau ka dawo ba, walan numina liruqika, ba za mu yi imani da hawan naka ba, mu ce ka hau sama, kila sihiri kai mana. Hatta tunzila alaina kitaban, sai ka sako mana da wani littafi da za mu karanta, ma'ana sai ka zo mana da wata takarda rufaffa wadda kai ma baka buɗe ta ba, sai mu buɗe mu ga cewa ni Allah guda ɗaya ni na aiko Muhammadu, ga yanan ku yarda da shi. Sai ka zo mana da takarda ta musamman daga sama in ka hau, to sannan sai mu yarda da kai. Kitaban na qara'u. Kaji isgili, kaji iskanci. Allah ya ce to wai me suke nema kuma? Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Me wani littafi suke nema, wata takarda suke nema, bai isan musu ba, mun saukan musu maka da wannan alqur'anin ga yanan kullum ana karanta musu, sun kasa kwaikwayon shi, sun kasa canza shi. Wannan bai ishe su mu'jiza ba, kuma suke neman wasu abubuwa daban. To da yake Allah subhanahu wataala al'umma annabi bai nufin hallakar da ita Irin yadda ya halakar da al'ummatan baya ba. Inda ya yi nufin halakar da al'ummar nan, duk abu ɗaya da sun roƙa kai mana kaza, sai Allah ya sa a yi abun. In an yi abun ba su yi imani ba, a halakar da su, shikenan an wuce gurin. Haka aka yi taima al'ummatan da suka gabata. Amma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya amintar da ita daga ko a nutsar da ita a ruwa, ko a yi mata wani ruwan duwatsu daga sama, ko a sauka mata da wani bala'in da zai gama da ita baki ɗaya lokaci ɗaya. Allah ba zai ma al'umma annabi wannan ba. Amma dai kowa ya tsiye shi ya gama, Allah na jiran shi, zai je ya tadda shi, zai tadda hukunci. To su waɗannan da suka yi wannan tambayoyi na ta'annati da izgili, Allah bai ba su amsa ko ɗaya ba. Amsar da aka ba su gata nan. Allah ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Ka ce musu tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, Ubangiji na ya girmama. Ai waɗannan duk abubuwan da kuke faɗi ba na iya yi, Allah kaɗai shi ke iya yin wannan. Hal kuntu illa basharar rasula, ni ban kasance ba face ni ɗan aike ne kawai, kuma ni mutum ne kuma ɗan aike, ni mutum ne kamar ku irin ku, kuma Allah ya aiko ni wajen ku. Duk abubuwan da kuke nema nan ban iya yin ko ɗaya, Allah ke iya yi. Kuma aiko ne, abin da ya ce in gaya muku sai in gaya muku. Waɗannan abubuwan da kuka faɗi yana jin ku, in ya so yi muku sai ya yi muku. Ni ko ba ruwa na, ni ɗan aike ne. Hal kuntu illa basharar rasula, ni ban kasance ba face ni mutum ne jinsin ku, kuma manzo ne, Allah ya aiko ni wajen ku. Wannan abubuwan duk da kuka nema sun fi ƙarfi na, Allah ne mai yi. Na'am.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya to su kafirai ba abin da ya hana su yin imani da yake Allah bai azurta su da shi ba, sai ganin cewa wai ai Muhammadun nan mutum ne aka aiko shi, ya za a aiko mutum? Wa ma mana annasu an yi, ba abin da ya hana mutane kafirai su zo su yi imani da abin da Allah ya aiko da shi, illa an qalu, sai dan kawai suna cewa aba asallahu basharar rasula. Kai, abin mamaki, yanzu Allah zai aiko mutum a matsayin manzo, ya aiko mutum ne, ya aiko Allah da kanshi ya tashi yau aike kuma ya aiko mutum mutum irin mu. Abin da ke damun su kenan. Na'am.
قل كفى بالله.
Wallau kana fil ardi mala'ikatu.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce wannan ma ka ba su amsa cewa ya Allah zai aiko mutum ya zama shine dan aiken Allah. Qultu, ka gaya musu ka ce ya Rasulullahi, ai haka Allah yake, law kana fil ardi mala'ikatu, da a ce a bayan ƙasa duk mala'iku ne Allah ya zuba, yamshuna fil ardi, suna tafiya a bayan ƙasa kamar yadda mutane ke tafiya, mutma'innina, kuma suna masu tabbatar zama a bayan ƙasar, mutma'inina suna masu tabbata a ƙasar nan suke rayuwa kamar yadda 'yan adam ke rayuwa. Ah, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, da mun saukar musu da mala'ika ya zama manzo daga sama. Da sai mu saukar musu mala'ika daga sama ya zama manzo, tunda su ma mala'iku ne. Duk abin da mala'ika zai zama ba zai tada musu hankali ba. Amma ku masu neman ku ga mala'ika, ɗan adam ya zai iya karɓar saƙo hannun mala'ika? In ka ga mala'ika ai sai ka firgice. Allah ya ce wani go, Allah ya ce mala'ika, su kafirai suna neman su ga mala'ika, su ga mala'ika, ba su san shi kafiri ganin mala'ika gurin shi bala'i ba ne. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Ranar da miyagun mutane za su ga mala'iku, ai nan ba farin ciki gare su, ba abin nan. Dan duk ran da kafiri zai ga mala'ika, to ran da za a fidda ran shi, ran da za a fidda ran shi kuma ranar tashin hankali ce a gurin shi da shan bala'i. Amma kullum maimakon su yi imani ƙoƙari suke su a ga mala'ika, a ga mala'ika. Ba su san ganin mala'ikan su a gurin su matsayin su na marasa imani musiba bace babba da ba ta da iyaka. Allah ya kiyaye mu. To ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce ai da mala'iku ne a bayan ƙasan muka zama suna zaune mutma'inni da suna zama na dindindin a bayan ƙasa kamar yadda mutane suke zaune, Ai da haima aiko musu da mala'ika daga sama ya zama manzo. Ka gani abin da yasa Allah ya ce muduma inni law kana min mala'ikatun yamshuna muduma innina. Abin da yasa ai akwai mala'ikun a nan ƙasa ko? Akwai mala'iku tare da mu, amma ai ba muduma inni ba nan ba gurin zaman su ne nan permanent ba. Din kaga mala'ika ya zo ƙasa nan, to aiki zai zo ya koma inda Allah ya aje shi. Ya zo ya aiki ne, aikin da aka sa shi ya koma, ba nan ne gurin zaman shi ba. Yawa, amma ai akwai mala'ikun a ƙasa ai. Amma ba su zama mazauna dindindin ba, balle a aiko musu da mala'ikan ya zama manzo. A'a, za su zo su yi aiki ne su koma sama inda Allah ya aje su. To saboda haka nan ƙasa dai mutane da suke zaune a cikin ta mutma'innina, suna masu tabbatar zama kullum nan suke rayuwa. Shi yasa Allah ba zai aiko musu mala'ika ba, tunda su mutane ne, sai ya aiko musu mutane. Kuma aiko mutum ɗin zuwa ga mutane rahama ne, rahama ce ta Allah, jin kai ne. A aiko ma mutum irin ka wanda kake iya sauraron shi, kake iya tambayan shi ya baka amsa, kai mu'amala da shi, ai yafi sauƙi ko? Da yanzu ba mala'ika ba, ko aljani aka aiko ma, ya za ku ƙare? Ko ba haka ba? Ah, ko ai kowa da kalar shi. Yanzu mutum ma ɗan uwanka, in kana cikin gida sai aka ce ana sallama, an ga wani mutum na an aiko shi wajenka, da ka zo sai ka gan shi shikenan da shakwara da jamfan shi ko da jallabiyar shi, ai da zaka zo, ah, assalamu alaikum malam, barka da zuwa, barka da zuwa, daga ina aka aiko ka ko? Cikin murna da farin ciki ko? Amma da za a ce malam ana sallama an aiko wani wajenka, kana hitowa sai ka ga ɗan sanda da ɗamara ko soja. Ai mutum ne ɗan uwanka ko? Amma tunda ya canza kala da an ce ana sallama ka hito ga ɗan sanda ko soja, na tabbata sai gaban ka ya faɗi tukunna. To me ya faru? Mutum ne kuma ma ɗan uwanka fa, ba mala'ikan ba tukunna. Yau to ashe kaga ko da a duniya ne ana in ba a so a tada ma hankali, mutum ɗin ɗan uwanka ya a sa shi ya sifa irin taka ya koma ko in ba a so a tada ma hankali ko hukuma ke neman ka ya aika ma da mai farin kaya, baka san kowa ya ba, salamu alaikum wa da barka, a malam barka da zuwa, ya aka yi ku gaisa kenan da Allah, ga abin da ya faru, ga a faru ana sa a ganin a ganka guri kaza, ko ba haka ba? Kaga sai ka san. Amma yanzu da kaga dan sanda da mara ko soja, to ai sai ka firgice. To balle mala'ika, Allah ya kiyaye mu. To su kafirai na ta neman su ga mala'ika, su ga mala'ika, ba san ganin mala'ika bala'i ba ne gurin su. La nazzalna alaihim malakan rasula qul kafa.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان به إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Bi ibadi. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka gaya musu yarsa qul kafa billahi shahidan inni wa bainakum. In kuna jayayya, kuna ta tuhuma ta, kuna ta isgili da abubuwa, kuna ganin ba Allah ne ya aiko ni ba, to ai Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku, shi Allah da ya aiko ni. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku. Allah shi ya san shi ya aiko ni, ya san maganar shi nake faɗi, ku kuma da ba ku yarda ba, Allah ya sani. Allah shine mai shaida tsakanina da ku. Ba wani mala'ikan da zai zo ya ce eh Allah ne ya aiko ni, ba sai kun ga Allah ba, Allah dai yana jin ku yana ganin ku, ya isa ya zama mai shaida tsakanina da ku. Domin me? Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Shi Ubangiji Allah subhanahu wataala mai cikakken sani ne, mai gani ne game da duk al'amuran bayin shi. Duk wannan maganar da muke da ku, da wanda nake gaya muku, da wanda kuke gaya mun, ba wanda bai gani ba, wanda bai ji ba, wanda bai sani ba. Saboda haka zai zama mai shaida tsakanina da ku. Na'am.
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Na'am. Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yahdillahu fa huwa al-muhtad. Wanda Allah ya shirye dai to shine mai shiriya, shine shiryayye.
Ko mai za a faɗi, kowane misali za a ba da, ko mai za a karanta, wanda dai Allah ya shiryar to shine shiryayi. Eh, wanda Allah ya shiryar shine shirye, wanda Allah bai shiryar ba kuma ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Wa man yudlil, wanda ko Allah ya batas, falan tajid lahum awliya min dunihi, ba za ka samu wasu majibinta, masoyansu, mataimakansu wanda ba Allah ba, wanda zai iya shiryar da su, ba za a samu ba. Wanda duk Allah ya batar bai da wani masoyi, bai da wani majibinci, bai da wani mataimakin da zai iya shiryar da shi hanya yadda Allah ya shiryar da bayan Allah shiryayyu, ba yadda zai yi. Saboda haka waɗanda muka ɓatar ɗin nan, wa nahshuruhum yawmal qiyama, za mu tashe su ranar ƙiyama, waɗanda ba mu ba imani muka shiryar da su ba, za mu tashe su umyan, suna makafi, wa bukuman, suna bebaye ba su iya magana, wa summan, suna kurame ba su ji. Duk wanda yake kafiri bai imani da Allah ba, in aka tashe shi ranar kiyama, ko da daga baya zai gani, to a makaho, kurma, bebe zai tashi, zai fito daga ƙwarai ya tafa ganniya, ya tafa ganniya. Musulmi ne mai imani kawai, ahlu la ilaha illallah, ma'abuta la ilaha illallah, su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce su ba su da gigita, ba su da firgici a kabari ko a ranar tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ranar da za a fito daga kabari, muminai ahlu la ilaha illallah, kaman yanzu ɗin nan ga su ina ganin su suna fitowa daga kaburburan su, suna kakkarɓa kawunan, suna la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ka gani? Amma kafiri zai tashi yana a firgice, ba ido, ba kunne, ba baki, umyan wa bukuman wa summa. Sannan kuma ma'awahum jahannam, makomansu ƙarshe wutar jahannama. Kullama khabat, aka zuba su a cikin wutar jahannama ɗin nan, kullama khabat, duk lokacin da za ta yi kamar za ta lafa ta mutu, zidnahum sa'ira, sai mu ƙara musu rurawa, mu rura ta ta ƙara zafi. Da ta yi kamar za ta lafa, sai Allah ya ƙara rura ta ta ninka da a zafi. Allah ya kiyaye mu. Zalika jazaa'u.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا.
Eh, mu je wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim, ko? Eh, mun tsallake wannan. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim, za mu tashe su ranar kiyama akan fuskokinsu, za su riƙa tafiya akan fuska. Nan a duniya akan me ake tafiya? Akan kafa. To ran da za a tashi kafiri ranar kiyama akan fuskar shi, fuskar shi zai riƙa takawa. Kuma yana umyan wa bukuman wa summa, kurame, bebaye, makafi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ya mutum zai yi tafiya kuma da fuska? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ubangijin da ya ba da dama kafa taitahiya, rannan kuma shi zai ba fuskar dama taitahiya a taka ta a ƙasa. Wai ma'ana dai ai iyakar darajar mutum da kwarjinin shi ai fuskar shi ko iya mutuncin shi kenan ko. Ko a duniya aka ce a ai an kwalla mai mari, ai an gama cin mutunci ko? Eh, da a ce an naushi mutum, da a ce an mare, wanne ya sauƙi? Gara a ce an naushe ka, amma a ce an kwakwaɗa mai mari. Eh, ai kwakwaɗa mari yana nuna wulakanci da kaskanci, saboda fuska nan ne gurin darajar mutum. To in an je wannan fuskar mai daraja a nan duniya, shi kafiri in an je lahira ita zai taka a ƙasa, ita ce mamadin ƙafar shi. Allah da ya sa ƙafar shi na tahiya a nan duniya, shi zai sa fuskar kuma ta taka ƙafafuwansu koma sama. Kuma yana makaho, yana kurma, yana bebe. Mu dai a yi a gama wannan wahalar ta ƙare, ma'awahun jahannama, kuma su wuta jahannama. Allah ya kiyaye mu. Shine kullama khabat, duk lokacin da ta kaman za ta lafa, zidnahum sa'ira, sai mu ƙara rura musu ita ta ƙara haɓaka. Allah ya kiyaye mu. To mu je mai.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce zalika jazaohum, wannan abin da kuka ji an faɗi shine sakamakon su. Amma me yasa aka yi musu wannan irin sakamakon? Bi annahum, saboda su ba sababiyya, bi annahum, saboda su waɗannan kafiran, Da aka yi musu wannan sakamakon, kafaru bi ayatina, sun kafirce mu ayoyinmu. Wanda kai kafirce mu ayoyin Allah, duk azabar da Allah ya mai daidai take da shi. Wa qalu, su ne suka ce tun suna duniya, saboda rashin imani da rashin yadda da maganar da Allah ya faɗi, suka da cewa ai za kunna izaman, yanzu idan muka zama kasusuwa wa rufatan, fihi babu kokonto a cikin shi, kowa ajalin da aka ɗiban mai da lokaci yayi zai ƙare, da lokaci yayi zai ƙare. Su kalli ma rana da wata da Allah ya aje mu ajali, lokacin fitowa za ta fito, lokacin da faɗuwa za ta faɗi, wata lokacin fitowa shi zai fito, lokacin faɗuwa shi zai faɗi, duk ba su kallon wannan. Allah ya sanya mu kowane abu ajali, wanda kuma ajalin nan ba kokonto, da ya zo abin da zai faru zai faru. To amma duk da haka dai, duk da ganin wannan, fa aba zalimuna illa kufura. Azzalumai sun ƙi yadda su imani da Allah illa kufura, sai dai su ta ƙara yawan kafirci. Illa kufura, sai dai yawan kafirci da suke ta ƙarawa kawai. Allah ya kiyaye mu da kafirci. Na'am.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Allahu akbar. To ku kuma kafirai da ke neman a bullo muku, a keta muku da ruwa, a kawo muku gonakai masu inabi, a yi gidan zinare, a yi menene, duk Allah na iya yin wannan in ya ga dama. Abu kuha ka gaya musu ya rasu, ka ce lau antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbiya, da a ce misali ku ne kuka mallaki taskokin arzikin Ubangiji na, a ce tarkokin arzikin Allah a hannunku suke, idan la'amsakatum, da a lokacin za ku riƙe ta gamgam, ba za ku ba kowa ba, khashiyatal infaq, dan tsoron ciyarwa, kan ku ciyar ta ƙare. Da ku a hannunku take, da ba za ku riƙa badawa ba dan kar ta ƙare. Daman shi Allah ko bai ketar da ruwa ba, ko bai gusar da duwatsu ba, ko bai menene ba, bai wanda yake badawa kullum ai tafi ƙarfin wannan. Shi yayi halitta, yake ba da lafiya, yake ba da iska, yake ba da abinci, yake ba da ruwa, yake ba da kaza, yake ba da kaza, yake ba da, ba abin da bai badawa. Wani abu wanda kuke nema ai wani abu ne wanda dama duk kuna amfani da shi. Shi Allah baya rowa, da abin da yake da shi badawa yake. Amma ku ‘yan adam, musamman kafirai, saboda baƙar rowarku, da a ce taskokin Ubangiji na a hannunku suke, da kun riƙa riƙewa gamgam ba ku ba kowa, kashetal infaq, dan tsoron ciyarwa, kada ku ciyar ta ƙare. Wa kana al-insanu qatura, Allah subhanahu wataala ce ka san dan mutum dama kuma shi haka yake, qaturan, dan mutum mai ƙauro ne, ƙauro gare da baƙar rowa gare dan mutum, dan mutum baƙar rowa gare. Sai dai in ya gyaru da imani da kwaikwayon ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ne ya zama mai kyauta, mai sakin hannu. Amma da a halin mutum qatura, shi mai ƙauro ne. Allah ya san yadda ya mutum. Saboda haka malamai suka ce duk wani abu mai mahimmanci wanda mutum bai iya rayuwa sai da shi, sai Allah ya sauƙaƙe shi cikin sauƙi, bai sa a hannun kowa ba, direct yake zuwa daga gare shi. Duk abin da kaga sai ka bi ta hanyar wani ka samu, to in ka haƙura da shi ma kana iya rayuwa. Amma duk abin da baka iya rayuwa dole sai da shi, to Allah bai kai ka gurin kowa ba, da kai tsaye yake baka. Misali, iskar da kake shaƙa da numfashin da kake, hannun wa take? To yanzu da Allah yadda ƙasar nan tamu ta zama, da a ce iskar da zaka shaƙa hannun gwamnati take, ana iya yin bumburutunta, da yanzu talakawa duk ba mu mutu ba. Eh, to ka gani? Amma kuɗi da wasu madafai na jin daɗin rayuwa wanda ko ba su zaka iya rayuwa, ga yanan duk an bi an kakkane, an kakkane. Ko an ce an baka ma, wasu sai su danne su riƙe, su ƙara da nasu, ko ba haka ba? Da amma dai ko fir'auna ke mulki bai isa ya haɗa ka iskar da zaka shaƙa ba, ko ba haka ba? Ruwa da Allah zai sako daga sama bai sa shi hannun kowa ba. Da a ce in damuna ta yi, Ruwan nan sai an yi bukin, sai gwamnati ta aiko da shi, da wani har ya mutu ba zai noma ba. Su honorable duk za su tattare a gonarsu kaɗai za a yi ruwa, ko ba haka ba? Da manya-manyan masu kuɗi da manya-manyan 'yan siyasa, gonarsu kaɗai za a riƙa yin ruwa. Talaka kai kam sai dai ka je kai kwadago. Da ba da ke Allah ba ruwan shi, in ya tashi ruwa kawai bai sa shi a hannun kowa ba, sai ya malala shi gonar kowa. Kila ma gonar honorable ta bushe, ta wani bawan Allah tana nan shar shar shar, saboda daga Allah kai tsaye abin ke zuwa. To a duba kai ta kwatance da wannan, kai ta kwatance duk wani abu wanda yake rayuwar ba ta yiwu sai da shi, to Allah bai sa shi a hannun wani ba, sai ya baka, ya sako ma abin shi da kanshi. Yawwa, amma kuma wasu abubuwa wanda Allah ya sa hannun mutane ga su nan, wanda aka riƙe, in an riƙe ma ko ba shi za ka iya rayuwa, to sai Allah ya bar shi hannun wasu, saboda Allah ya san yadda ɗan adam yake. Law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsakatum khashyatal infaq. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka sa mu zama ba katuran ba, mu zama kowanne mu ya zama jawadan kariman da kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya gyaru kenan, ya tashi daga katuran ya zama jawad, mutumin kirki mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce su da suke neman a nuna musu kaza, ba za su imani ba sai sun yi kaza, ba za su imani ba sai sun yi kaza, sai sun ga kaza. Ta ai wannan kawo wannan a ga kazan, a ga kazan, a ga kazan bai sa a yi imani. Da yana sa a yi imani, da mutanen Annabi Musa su Fir'auna da sun yi imani. Shine Allah subhanahu wataala ya ce laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. Ku duba ku ga mun ba Annabi Musa ayoyi guda tara, kowace zaman kanta take, bayyinatin bayyanannu karara, suna nuna ba wanda ya isa ya yi su sai Allah. Amma bai sa sun yi imani ba, bai sa sun yi imani. Fas'al bani Isra'ila idh ja'ahu, ka tambayi banu Isra'ila man lokacin da Annabi Musa ya zo musu, duk wannan ayoyin guda tara he da suka gansu suna nan. Ka tambayi banu Isra'ila, yana nan a Taura, duk sun san da su, amma ba su yi imani ba. Amma maimako haka, faƙala lahu fir'aunu, sai fir'auna ya ce mashi inni la azunnuka ya Musa mashura. Kai Musa, duk wannan abubuwan da kake yi fa, ni ina zaton cewa kai mai an yi maka sihiri ne kawai ka zo ka ne mana maganganu. Mashura, wai ba ma kai mai sihiri ba ne, a'a, an maka sihiri ne kawai, an raba ka da hankalinka ka zo ka ne mana wannan maganganu. Ya ce ma Annabi Musa, kamar yadda kafirai suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ayoyin da muka wuto, in tattabi'una illa rajulan mashura, ko wai mashhur ba sahir mai sihiri ba, a mashuran, an maka sihiri, an batan ma da hankali, shi yasa ka zo ka ne mana wannan maganganun, in ji Fir'auna ya ce ma Annabi Musa. Tisa ayatin ɗin nan da Allah ya ba da, farko dai kaga akwai hannu da Allah ya ba Annabi Musa ya daga ɗin nan yayi falau ko, sai sanda wanda yake jefawa ta zama duk abin da yake son ta zama, bi kenan. Ga guda biyar Allah ya faɗe su a wata aya cikin suratul Araf baki ɗaya. Wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wal dhafadi wad dama ayatin mufassalatin. Kaga mun samu bakwai kenan. Sai kuma wa laqad akhadna ala fir'auna bisinina, kaga wannan shi ma aya ta takwas kenan. Sai kuma mun dulmiyar da su a ruwa, mun sa Annabi Musa ya bugi kogi, kogi ya dare, sun shige. Mu'jiza tara kenan, ayatin tis'a ayatin bayyinatin. Amma duk wannan bai sa sun yi imani yadda ya kamata su yi ba. Tambayi banu Isra'ila mai irja'a lokacin da ya je musu, Fir'auna bai imani ba, cewa inni la azunnuka ya Musa mashura. Kai Musa, ni ina zaton fa kai sihiri aka yi maka fa, Ba cikin hankalinka kake ba, kana mana maganganu haka irin na baka cikin hankalinka. Na'am.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Musa alaihi salam sai ya ce ma Fir'auna, qala sai ya ce laqad alimta, kai Fir'auna ka riga ba ka sani, ka tabbata, in wani bai sani ba kai ka sani, sai dai kai shigantaka. Ka riga ka sani ma anzala haula'i, ba wanda ya isa ya saukar da waɗannan abubuwan illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin sama da ƙasa. Kuma ya saukar da wannan mu'jizozin ne basair, dan su zama masu ganarwa ga mutane, su gane kaɗaituwar Allah da cikar ƙudurar shi. Kai ka sani haka, sai dai kai shigantaka. In wani bai sani ba kai ka sani Fir'auna. Da kace kana zaton ni sihiri aka yi mun, ni kuma wa'in ni la azunnuka ya Fir'aunu masbura, ni kuma ina kyautata zaton ka kai Fir'auna kai masburan, kai abin hallakarwa ne. Allah na nufin ya hallakar da kai, shi yasa ka ƙi yin imani. To zaton Annabi Musa ya tabbata, na Fir'auna ne ya kuskure ko? Eh, da ya ce Annabi Musa ni la azunnuka ya Musa masahura, ai Annabi Musa ba sihiri aka yi mai ba, saƙon Allah yake isarwa. To shi ko Fir'auna fa inni la azunnuka ya Fir'auna masbura, ina zaton kai abin hallakawa ne. Fir'auna ya zama abin hallakawa. Allah bai hallakar da shi ba, Allah ya hallakar da shi. Allah ya kiyaye mu. To kun ji kaɗan daga cikin gwagwarmayar da aka yi. Allah yana ba da misali da ba kissa Annabi Musa ake so a faɗi ba, amma dai misali aka ba da. Suna neman a kawo musu ƙorama, a kawo musu gona, su ga Allah, su ga mala'iku, a gidan zinare. Allah ce ai duk kawo wannan ba zai sa su imani ba in ba Allah ya ba su imanin ba. Mutanen Annabi Musa banu Isra'ila ayoyi tara muka ba nuna musu, kowanne abun mamaki. Kowanne in ya zo in na bala'i ne sai sun dawo kun Annabi Musa, ya Musa du lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijla lanuminanna laka wala nursilanna ma'aka bani Isra'il. Musa, wannan bala'in da ya zo ka roƙan mana Ubangijinka ya yaye mana, idan ya yaye za mu yi imani da kai, abin da Allah ya ce mu yi na sakin banu Isra'ila za mu sake su. Kowane ɗaya sai, amma falan ma kashafna anhum rijza ila ajalihum balighu idza hum yankuthun. Yayin da muka yaye musu wannan bala'in, kaga da suka ji bala'i sun koma wajen Annabi Musa, sun san cewa Allah ke yi, a roƙai ya yaye. To da Allah ya yaye kuma Allah ce falan ma kasaba anhum rijza ila ajalihum balighu idza hum yankuthun. Da mun yaye musu kuma zuwa wani ɗan lokaci kuma sai su warware alƙawari, sai su koma makafircin su. To ashe kaga ganin mu'jiza iri iri, mu he mun ga kaza, he mun ga kaza, ba zan sa a imani ba. To shine dalilin da yasa aka Allah ya ce to ga ai Annabi Musa ayoyi tara muka bashi, amma bai sa sun yi imani ba. Su ma da za a ba su wannan abubuwan duk da suka nema ba za su yi imanin ba. Kuma ƙarshe wani in ba a yi imani ba hallakawa muke yi. Saboda haka ba za mu nuna musu ba balle su ƙi yin imanin, balle a hallaka su. Al'ummar ka ce ya masoyanmu, ya masoyinmu, ba mu nufin mu yi mata haka. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Allahu akbar. Shi Fir'auna da ya ƙi yin imani, fa arada an yastafizahum min al-ardi, sai ya nufin ya fisge Annabi Musa da Fir'auna, Annabi Musa da mutanen shi. Fa arada an yastafizahum min al-ardi, Fir'auna ya nufin ya fisge Annabi Musa da mutanen shi masu imani min al-ardi daga ƙasa, suka yi nufin su kore su, su fatattake su, su bar ƙasarsu. Allah ya ce me ya faru ƙarshe? Fa ga raƙatawa, sai muka dulmiyar da Fir'auna wa man ma'ahu da duk waɗanda ke tare da shi baki ɗaya. Sun yi nufin da su kori su Annabi Musa daga ƙasarsu, sun dame su da cewa ai kaza a bar kaza, bari su kore su. To kan su kore su ɗin sai Allah ya dulmiyar da su. Ba a magana ta ƙare ba. In kaga ana ma Allah kangara ƙyalewa yayi. Allah ya ƙara mana imani. Na'am.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce bayan mun halakar da Fir'auna mun dulmiyar da shi a ruwa, Mun tsiratar da Annabi Musa da banu Isra'ila masu imani tare da shi. Wa qulna min ba'dihi li bani Isra'il. Bayan halakar da Fir'auna sai muka ce ma banu Isra'ila tare da Annabi Musa alaihi salam, uskunul arda, ku je ku zauna a wannan ƙasar da Fir'auna yake ta ƙoƙarin sai ya kore ku, to yau mun dulmi yadda Fir'auna, ku je ku zauna ku rayu cikin ta cikin kwanciyar hankali. Ku zaman ku, an halakar da maƙiyan ku, maƙiyan Allah. Fa idza jaa wa'dul akhirati, to amma ku sani zaman duniya ko ina ne ba zaman dindindin ba ne, kafin ne. Fa idza jaa wa'dul akhirati, idan lokacin lahira ya zo, lokacin tafiya lahira ya zo, ji'ina bikum lafifa, a ranar kiyama duk za mu zo da ku lafifan, jama'a macuɗanya baki ɗaya. Ran kiyama, tashin kiyama za mu zo da ku baki ɗaya, lafifan, jama'a baki ɗaya. In an ce lafif ana nufin ciki akwai masu imani, akwai kafirai, akwai fajirai, akwai salihai, akwai annabawa, akwai kowa da kowa. Shine lafifan, taron jama'a wanda kowace kala akwai a gurin. To idan ranar kiyama ta zo, ina bikum, duk za mu zo da ku gabanmu lafifan, kuna jama'a macuɗanya, kowa da kowa yana ciki. Daga nan ne sai a ware na warewa. Sai wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, kai miyagun mutane ku ware ku yi can wajen, ku ban mutanen kirki nan wajen. Daga nan masu tafiya wuta su tafi, masu tafiya aljanna mu tahi insha Allah. Allah ya mana muwafaqa. Nan za mu kwana, Allah ya kai mu gobe sai mu tashi kan alqur'anin baki ɗaya, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazalna. Za mu tashi gobe in Allah ya kai mu. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana imani. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani. Wannan wata mai albarka, bayan da kake yantawa a cikin shi daga kowace azaba, Allah ka sa muna ciki. Gafarta ma bayanka da kake duk laifukan da suka yi, Allah ka sa muna ciki. Ninninka sakamako da darajojin da kake badawa a wannan wata, Allah ka sa muna daga ciki. Allah albarka wannan wata mai albarka, Allah ka biya ma kowa bukatun shi, Allah ka yaye ma kowa damuwar shi, Allah ka ba mu zaman lafiya. Albarka alqur'ani, albarka wannan wata da alqur'ani, Allah wannan tashin hankali na kame kame da ɗauke ɗauke da yake damun al'ummar mu, Allah kai mana maganin shi. Masu yin Allah ka hana su, Allah ka kame mana hannuwansu, ka riƙe mana zukatansu, ka shiryar da su su bari su zauna lafiya, kowa ma ya zauna lafiya. Allah ka kiyaye mu. Masu iko kuma Allah ka taimake su su yi abin da ya kamata. Albarkar manzo Allah. Akwai tambaya? To madalla. To ta karanta ga wani malamin na ta daga hannu, bari mu hara da shi. Na to masu gidauniya su zaga. Aiki ya taho baki, aski ya taho bakin gaban goshi. Na'am. Tambaya biyu gare ka, na'am. Na'am, number one.
Wanda ya zo iske liman ya yi sujada.
Eh, wanda ya iske liman ya yi sujada, shi kuma yanzu ya zo.
Bai kabara harama ba sai ya bi shi.
Eh.
Sai a dukan ya yi kabara da su.
A duke a sujadas ya kabara harama? Na'am.
Amma a tsaye bai kabara.
Naji.
Sai ya tambaya ta
To na'am, wannan sallar shi bata yi ba. Mutumin da ya tada liman ya yi sujada, sai kuma maimakon ya kabbara harama sannan ya bi liman a sujadar, wai sai da ya yi sujadar ya kai goshin shi ƙasa sannan ya kabbara harama, to sallar shi bata yi ba. Ina ma da ruku'u ne, inda ruku'u ne shine wasu malamai suka ce idan ya tada an yi ruku'u yana gudun a ɗago, sai ya kabbara haraman nan, ya yi niyya ita ce kabbara harama, kuma da ya yi ta sai ya duka wajen ruku'u, to wai wasu na ganin ta yi, amma dai gun sujada ba ta yi ba. Na'am, sai ta biyu.
A game da addu'a da ake yi bayan an gama kiran sallah.
Kiran sallah ko sallah? Bayan an gama kiran sallah ayi addu'a, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima.
Wannan kalma da ake
Innaka la tukhlifu al-mi'ada.
Sai wani yake cewa bai inganta ba kuma bid'a ce.
Eh, wannan yan bani na iya ne dai. Mafi yawa riwayan da ke zuwa wajen addu'an bayan sallah, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima Ati Muhammada, ai kaga nan su suna inkarin ma ka ce wai ati sayyidina Muhammadan, su da dan me zaka ce ma annabi sayyidina? To kuma ni in ba annabi ban ga ba yayi kuma sayyidina ba. To sai ce ati Muhammadan alwasilata wal fadila wad darajata rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Riwaya nan take tsayawa, bata cika zuwa da innaka la tukhliful mi'ada ba. Su ba su ga innaka la tukhliful mi'adan a ruwaya ba, shi yasa in ka faɗi he a ce da yake lokaci na fitina, oh ka yi bid'a, iyakan nan ruwaya ta tsaya, bata ce innaka la tukhliful mi'ada ba, ko ba haka ba ne kake ni? Yawa, duk irin wannan hayaniya ana yin ta. To in ka tsaya nan din inda ruwaya ta tsaya ai kai, kuma ko ƙari ne kace innaka la tukhliful mi'ada kai laifi, ba sifa Allah ka faɗi ba. Allah kai baka saba alƙawari, wani abu wani laifi kai dan ka ce Allah bai saba alƙawari, ko ba shi a ruwaya sai ka ce Allah baka saba alƙawari, shikenan ya ce kai laifi, ka kirkiro bid'a, faɗin hakan ne bid'a. Allah ya sauka. A lokacin namu ne na fitinu ne. Ina to bismillah. A daidai sau za a yi sallah asuba. Kuma sanda ake a daidaita sahun shi sannan yake cin abinci. Ya makara ne. Mutum da yana aje kokon ruwa sai ya ji ana a daidaita sahu. To shi ma ya san ana bin shi azumi ɗaya bayan sallah kenan. Ya san ana bin shi azumi ɗaya bayan sallah, wato ranar da ya makara sahur bai duba agogo ba. Dan sanda za a ce a daidaita sahu, ai wani lokaci alfijir ma ya kai minti wajen 20 da fitowa. Ko ba haka ba? Aƙalla masu yin sallah da wuri, sanda za a ce a daidaita sahu aƙalla alfijir ya kai minti 10 da fitowa. To kai kuma sannan kake ta sahur, kaga ramuwa ta kama ka. Tal ɗaya tal zai rama, ɗaya tal ba magana kafara ba ce. Na'am. Na'am. Ina rubuta ta na? Na? Bai kamata ba dai. Wai mutum zai iya azumin nafila bayan kuma gashi ana bin shi na farilla, ce malamai sun ce bai kamata ba. Eh, kamar misalin kai ne ga wani mutum nan yana bin ka bashin 10,000, bashi ne tun bara baka biya shi ba, yanzu kuma ga 10,000 ka samu, ga mutumin nan yana kallon ka da azumin nan, sai ka ce bari ka sawo kankana da lemu a yanyanka ma masu buɗe baki. Amma ga mutumin da ke bin ka 10,000 nan ka ƙi biyan shi, ka yi daidai? Haka Allah baka kyauta ba. Ka biya bashin tukunna, shi bashin shi dole ne Allah zai tambaye ka dan me baka biya bashi ba. Shi ma mai bashi in baka biya shi ba zai iya kai ka har gaban alƙali. To wannan kuma ka sawo kankana da lemo a buɗe baki, wannan sai in kana da dama. To saboda haka shine misalin ana bin ka azumin farilla ba karama ba kuma ka ce za ka yi ta yin taɗawu'i, ba daidai ba ne. Gara ka biya farillar tukunna, inda sauran dama sai ka yi taɗawu'i. Na'am, kamar ko kuma baka yi sallar farilla ba ka zo kana ta nafila, ai kaga an yi baya ba zani. Na'am. To kai ma irin me? Eh eh. Eh eh. Idan lalura ta sa mace za ta je sayayya wajen namiji, sai ta je, amma in an je maganar da za a yi ta kawai ciniki za a yi, ita ce ba ta haramta ba. Wannan abun nawa? Kaza ne, a taimaka a saida kaza, to kaza kaza, to kawo kaza, to ga kuɗi, to gashi ungo, ta an so ta kama gabanta ta tafi. In wannan ne ba haramun ba ne, ya halatta mace ta yi haka. Amma ya kai mai shago kaza kaza kayan naka, a to ake baiwa Allah ya kaza, kaga shegantaka ta shigo kenan, wannan haramun ta shigo kenan, ko ba haka ba? Yau wani labarai ake yi kuma ba maganar ciniki ba ne, kuma an saka wani abu daban, to haramun ne wannan. Eh,
Ya haƙuri da ni sai yanzu.
Kai biyu. Eh, kan wannan ce? To.
Kamar ba na wani abu ya faru akan cewa su ta Shawwal ɗin nan da ake yi. Akwai wanda ake bin bashin azumi, sai ka to tun da shi Shawwal adadi ne gare shi. In ya ce sai ya biya wancan bashin, sai ya rasa kwanukan su Shawwal. Sai ce bari ya yi su Shawwal ɗin nan.
To, ni da abin da malamai suka ce, mutum bai kamata ya nafila ba sai ya rama farillar da ake bin shi. Wannan kuma in yana da wata hikima sai ya makan shi. Mu je malam. Eh? Mutum bai da wani dan uwa da suke Yana da dan uwa.
Yana da ɗan uwa.
Eh, matan shi ɗayan uwan. A ƙwarai kuwa. Mutum ne wai ƙanin shi ko wan shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai kuma yana da mata, sai shi ɗan uwan nashi ya mutu ya ban mata. To wai shi wannan wan nashi ko ƙanin nashi zai iya auren matas? Ƙwarai kuwa, a shari'a ya halatta. A shari'ance ya halatta, ba wani haramun a ciki. Ba wani haramun a ciki. Yana iya auren matar wan shi ko matar ƙanin shi. Kai ƙarewa ma ba mutuwa ya ba, sakinta ya. In ka aura a gun Allah ba haramun ba ne. Sai dai kuma tsakanin a to gaskiya ne. In kana zuwa kana yaya ina kwana, ya aka wuni, ya ce lahiya lau, da ka aure mai mata ya saki, kaje kace ina kwana, sai ya ce ina gidan ubanka. In ba mai hankali ne mai tawakkali ga Allah ba, ai abin da zai faru kenan ko. To amma dai ba haramun ba ne gaskiya. Ya amma dai sai dai abin yana da nauyi ƙwarai a al'adance da mu'amalance. In an ga zai kawo matsala, to kada a yi, a haƙura. Dan yin auren ba dole ba ne, amma a zauna a kyautata zumunci wajibi ne. In an ga zai ɓata zumunci kai, amma kuma ai wani abu na faruwa, wani na mutuwa, sai iyaye da dangi su ga cewa wannan matar tashi mutuniyar kirki ce, an yi zaman arziki da ita. Manya za su shirya su ce to bata kamata ta bar gidan nan ba, wani kai ka aure ta. Ana yi aiko? Yawwa, sai wan shi ya mutu, kuma sai a ce kanin ya aure ta. Iyaye da mutanen gidan su za su ga saboda an ga kirkinta, an yi zaman daɗi da ita, bai kamata a ƙyale ta ta tafi wani guri ba. Sai a ce wane ya aure ta, ko kuma ga 'ya'ya kuma an yi zaman kirki, ko da ke in ba a yi zaman kirki ba ko mun yawan 'ya'ya sallamar ta za a yi. Amma in an ji daɗin zama sai a ce to da Allah wane ya aure ta, kar ta bar gidan nan. Ana yi, kaga ba inda yarjejeniya, kaga ba wani ɓata zumunci. Yau wato a taƙaice bai haramta ba. Na'am, na'am. Fidda kai, na'am. Eh, eh. Eh, kamar gudanar mun ce muna iya, mutum na iya fidda kai da gari, shine kuma wani ke tunanin ko ya rage ko akan yadda yake ba da masara? A'a, ba malam. Ko ya ƙara? To, abin da dai shari'a ta ce ba ta ce a ƙara ba, mudannabi guda dai ta ce a ba da. Ko gari ne ka ba da mudannabi guda, in masara ce ka ba da mudannabi, in dabino ne ka ba da sa'i kai, sa'i guda, mudannabi huɗu ko? Mudannabi, muddun nabiyyi guda huɗu, sa'i ɗaya kenan, shine fidda kan mutum ɗaya. In dai ka zuba ko gari ne ya kai sa'i guda, ko dabino ne ya kai sa'i guda, ko masara ce ko dawa ko gero ko shinkafa ya kai sa'i guda, ka ba da ya yi fidda kai, ba inda aka ce a ƙara. Har ma ƙarawa wasu malaman suka ce makaruhi ne. Eh, amma ba kai shi fidda kai tunda dai haka aka ƙayyade shi ka ba da. In so kake kai ƙarin bayan ka gama fidda kai, ɗauki buhuna ka babba wasu ka ce ga na wannan kuma sadaka ce, ba fidda kai ba. Ai ba so ba ta akai kakkai alherin ba. Amma dai shi wannan fidda kai tunda haka aka ƙayyade shi, to ka tsaya a nan. Kamar sallah azhur ce, raka'a huɗu aka ce ayi ko, to ka tsaya a hudun. Amma kai in son sallah kake kana so in ka sallame sallah azhur, to kai ta nafila daga nan har a kira la'asar. An gode, Allah saka da alheri. Yau ko ba haka ba? Amma ita fidda kai ka yi ta yadda aka ce. In kana son kuma ƙarawa, to bayan ka gama ta ɗauki buhuna kai ta raba ma bayan Allah. Allah zai gode ma. Na'am. Na'am? Yana da me?
To, wai mutum yana da daman da zai fidda kai ɗin kuma ya ƙi. To, azumin shi to yayi azumi, azumin shi yayi, amma dai ana bin shi wannan. Ko da ke akwai wani hadisi da ke cewa azumin Ramadan a rataye yake yana yawo a sama. Ba a ɗauka shi ya kai a kai inda ake son a kai sai an yi zakar fidda kai. Amma kuma duk da haka yanzu mutane wasu ma suna fidda kai ɗin ne? Wallahi da yawa ba a yi. To ba fidda kai ba, zakkan ma dukiya akwai wanda ba su yi. Akwai wanda Allah ya ba shi wadatar kuɗi yana ganin ƙyashin ya zakka. Akwai wanda in yi noma ƙyashin ya zakka yake bai iyawa. To ya za ka yi da shi? Wannan kuma wannan mutum yana da hali ya ƙi, ya ka bar shi da Allah. Allah ya kyauta. Ya ta ba. Eh, ka ce mutum ke da mata, sai babanta ya rasu, sirikinka kenan. Sai aka raba gado aka ba matarka nata. Shi kuma, a wai misali, a misali ne ai kace, ba na ce kai ba ai. Ai ni ma yanzu in za ka yi min tambaya kana cewa malam kamar kai ne kake da kaza kake da kaza ko? Na san ba da ni kake ba, ai misali ne. Yawwa, misali mutum na da mata, babanta ya rasu sai aka ba ta gado ko? Aka ga wannan gadon nata ne ko? Kai kuma mijin, kai kuma dama kana neman ‘yan madafa ba ka da sana'a. To sai aka yaya? Eh. Eh. Ta anshe kuɗinta. Na'am. Eh. Eh. To dama lalatan namiji kenan ai. A wai to da ta samu kayan gadon ta shi bai da sana'a, sai ta bashi kuɗin ya riƙa juyawa suna amfana ko? Ana tana samu yana samu ko? Suna raba riba kenan ko? Sana'a yake kawai yana ci da ita? Kawai ta bashi. Ya juya. Kuɗin ta na nan hannu, kuɗin ta na nan amma ya ta juyawa yana samun abinci. Amma kuɗin ta ita yadda suna nan bata ce a riƙa bata wani abu na riba ba. Ita dai a riƙa yi mata ce wane kan kari. Kaga ta kyauta, ta yi abin arziki ko? To shi kuma da ya samu, ya samu, ya ɗan ga ya warware, sai ya zo mata da magana wai zai ƙara aure. Shi ne na ce, to kuma lalatan namiji kenan wai. An yi mai abin da yake so ya warware, shi kuma zai yi abin da ba a so. Ka gani? To ita kuma sai ta ce to ba ta hana shi ya aure ba, amma in yi amfani da kwandala ta Allah ya isa. To tunda ai abin ma mai sauƙi, ai ta yi mai ma mai sauƙi. Tunda nata ta ce ka asa, ta yiwu in juya sana'ar da yake tunda bai ta ce ya riƙa kawo mata wani abu ba, in yana tara wani abu, ƙila kuɗinta misali miliyan 10 ne ta bashi, mu ɗauka. To miliyan 10 tana nan, shi kuma ya samu wasu abubuwa ya yana iya yin auren ba tare da ya taɓa nata ba, yana iya cewa to shikenan ba zan taɓa ko kwabanki ba. Yana iya shikenan sai ya auren shi, bai taɓa mata ko kwabo ba, tunda ta ce Allah ya isa. Eh? Eh, riba ai tashi ce ko? Dama ai bata ce ya bata riba ba ko? Ai tashi ce riba ko? To ribar da yake ci yana ta hidimar shi ɗin nan. Ya kamata shikenan sai ya je ya aure kai ya taɓa mata nata. Ai ta yi mai ma abin arziki. Kamata ya da ta bashi kuɗin ta ce to in an ciwo riba a zo mu riƙa rabawa. Ka ɗau rabi in ɗau rabi. Ko ba haka ba? Ko kuma a kasa uku tun da kai mai gida ne kana yauce wani ka ɗau kashi biyu, ni kuma in ran da aka samu ribar 100,000 to ka ɗau 60,000 da kaza ka ban 30 da kaza. Ko ba haka ba? Kasa uku. Da ta yi haka duk daidai ne tunda kuɗinta ne. Kuma ta mai sauƙi da ta ce kada ya taɓa kuɗinta. Kuma bai kamata ya taɓa kuɗinta ba, kuma ba ta ce ba, yawo mata kuma amarya bai kamata ba.
In dai ba ita ce niyya ta bashi ba. Amma ai da ta tashi tsiyama, ai mutum ne ya kirkice wanda ta yi haka. Ai da ta tashi sa rigima sai ta ce to duk ba ni kuɗi na. Aure za ka yi ko? To na ji, Allah sa alheri, kai aurenka, amma ba ni kuɗi na, nawa ne na baka? Kaza ne, to ba ni kuɗi na. To da in ta anshe kuɗinta, yan ribar da ya tara ya je yawon aure, to ko ma ga da abin da za a riƙa yau ce fa ne gobe. Kaga da ta kasara shi kenan, amma ba ta so ta kasara shi, wannan tana son shi kuma tana taimakon shi, ya kamata ya gode mata. In yawo kishiyar ya ga tana raina ta, ya kamata ya punishment ɗinta, kada ya yarda wai matar da zai yi ta raina ta. Ya ƙoƙari ta mata ladabi da biyayya su zauna lafiya. Allah ya tabbatar da alheri. Alaikum salam.
Ina sallah na yi sujjada na
Eh, na ji wai cewa in ya zo gun sallah, in ya sujada yana kana tarabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, sai wani ya ce mai ba a karantawa. A wannan shi bai sani ba ne. Eh, bai sani ba ne, yayi kuskure. Ita rabbana atina mecece? Addu'a ce ko? To ai dama in dai mutum ya karanta fiqh ai za a ce wa du'a fi sujudi ko? Addu'a cikin sujada mecece? Mustahabbi ce. Ƙwarai kuwa, duk da yake ana yin tasbihi ana yin addu'a. Duk in kai tasbihi subhana rabbiyal a'la yayi, in kai addu'a yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da mutum ya fi kusa da Ubangiji san da ya sujada, kuma wanda yawa ku riƙa yin addu'a a cikin sujada ku. Wanda ya addu'a a cikin sujada tabbas Allah zai amsa mashi. Saboda haka in ka yi sujada ka ce rabbana atina ba kai laifi ba. In kuma ka ga dama ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, duk ambatan Allah ne. Wannan tasbihi ne, wancan addu'a ne, duk kuma an ce a yi su a sujada, babu laifi. Eh, sai dai da za ka yi tasbihi ko guda uku, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la bihamdi, sannan kuma sai ka rabbana atina, duk da yayi. Ka yi tasbihin kuma ka yi addu'a da yafi. Na'am.
Amin.
To malam mai gida, na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Eh. Ban ji sosai ba, kaji?
Wai wan shi ya rasa yawan mai yara.
Na san wani shi.
Sai zama cewa kuma cikin yan uwan shi suka ce yana yaran da hannu za su iya riƙe ya babba su shine to shine shi maka haƙƙi shine ya riƙe su. Amma ƴan uwa suka ce a babba
A ya ai an sauƙaƙa maka. Eh, mutum ne ya ce ƙanin shi ne ya rasu ya bar kuma ‘ya'ya da yawa. To shi ne kowa ko ƙani duk ɗaya ne, ɗan uwan shi dai. Sai ya zama da shi ke da haƙƙin ya riƙe wannan yara, ai shi yake gani. To amma sai sauran ‘yan uwa suka ce a'a, ya ba su, a ba wane wane, a ba wane wane, a rarraba su dai. Shi ne ke cewa to ya kama ya yi daidai haka, kai an sauƙaƙa maka, kai suka taimaka. Yawwa, kuma su yara na marayu ‘yan uwa kowa na da haƙƙin ya riƙe su. Duk wanda ya riƙe su ya kyautata musu ya kyauta. Kai kuma an aka baka da su da yawa, ai kaga in ba wadata gare ka ba kai ka takura, su ma za su takura. Amma aka ce to a baka da ɗaya ko biyu, saura wane ya ɗau wane. Haka ma ya kamata ‘yan uwa su riƙa yi. Wallahi da ana haka wannan a ce ana kwamitin marayu, kwamitin marayu, ai oh ni ma ga marayu na wallahi ga su. Wallahi mutane mu ji tsoron Allah. Duk da ana yi ma marayu yadda ya kamata, wannan kwamitocin marayun ba za a yi ko ɗaya ba. Tunda ai wani marayan da za a kawo sunan shi kwamitin marayu, wan uban shi na nan, ƙanin uban shi na nan, kuma ƴaƴansa na nan, kuma suna riƙe da ƴaƴansu, suna ci da su, suna shayar da su. Dan me ba za su ɗau ɗan ƴaƴan ɗan uwansu da ya mutu su haɗa cikin ƴaƴansu ba, su riƙa ciyarwa, sai su bar su wajen uwarsu wai marayu ne. Azzalumai. Ko ba haka ba ne? Shi maraya ko da muna yin abin da ya kamata, ba sai ɗan uwa ba, ko maƙoci ne, ɗan maƙocinku ya rasu ya bar yara guda kaza. Ana zama na mutunci, zama na musulunci. Ku maƙotan bai kamata ba, a to wannan yaran Da wane da wane da wane ni zan riƙa biya musu kuɗin makaranta, wane wane abin su riƙa gidana za su riƙa cin abinci, ni zan riƙa yi musu kaza, ne makota shikenan. In an zo ana neman marayu ina suke? Muna riƙe da marayu, ko ba haka ba? Tamam, kana riƙe da maraya, wani ma wallahi ya fi ƙarfin abin, amma da an ce kwamitin marayu sai ya zo ya ta zumuɗi ko ta zumuɗi, wai za ta anshi kayan marayu. Mu riƙa kyautata, mu riƙa yin abin da Allah ya ce mu yi. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ya mutu ya ba ƴaƴa, shikenan sai ka sakan ma uwa ta gararan ba, ita ce wankau, ita ce wannan sana'a, ita buga nan shiga nan fita nan shiga nan, ta samu dai ta ga ta riƙe ƴaƴanta, wai tana da marayu, ga kuma dangin uban shi na rututu, azzalumai sun ki ɗauka su kula da su. Sai Allah ya ɗaga mutum marayan ya mai arziki ya zama wani abu, kuma duk a zo a waiwaye, ai ka san ɗan ɗan uwanmu ne, ai da ni da uban shi, ko ba haka muke ba? Ai da ni da uban shi ya sha ya saki na kama, eh ka kama iska ba. In ka ji ana haka yaro ya yi kuɗi kenan. Eh, amma haka ya san da yana ƙarami yana neman taimako, shi maraya ne, shi kenan an sallama shi. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu riƙa taimakon inda ya kamata. Maraya ga dangin shi, ga dangin uwa, ga dangin uba, wai abu yaro yana gararan ba, wai maraya ne. In jiwa i maraya ne, amma ya kamata masu shi su kula da shi ko. Duk da yake yanzu an shiga wani yanayi, yanzu in ka je gurare, yanzu zai da azumin nan in aka ce baka ana ba da a ɗan wani abinci ko ana ɗan girka kunu ana rarraba ma mutane, wallahi in ka je gurin mata sun yi maza yawa gurin. Mata na aure da 'yan mata sai ka je ga sun fi almajirai yawa a gurin. Kuma almajiran ma in ka kasa su biyar, kashi uku da 'yan gari. Talauci ya yi yawa. Bayan talaucin ya mana yawa kuma rashin ƙana'a. Wallahi wani yana da yadda zai yi, wallahi wasu suna da yadda za su yi, amma da an ce gashi za a ba da sadaka, ya manta yana da shi kawai saboda son banza. Wasu kan ba su da shi da gaske ne, amma wallahi wasu rashin ƙana'a ne. Da an ce za a ba da, sai sun je sun anso sun ƙara da nasu. To al'ummar mu mun zama yadda muka zama, Allah ya kyauta. To mu riƙa dai kulawa muna yin abin da ya kamata, mu ma sai Allah ya riƙa kula mu. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ولا يرجع. To alhamdulillah, gobe alfijir zai hudo 5:24.